Ana makokin kwanaki 3 a Mali bayan hukumomin sojin ƙasar sun sanar da mutuwar sama da mutane 64 a tagwayen hare-haren da masu iƙirarin jihadi suka kai a jiya Alhamis. Gwamman farar hula dai sun mutu a lokacin wannan harin.
The passenger ferry was traveling down the Niger River from Gao when it was hit by three rockets.
Wakilin BBC ya ce jirgin ruwan ɗauke da fasinjoji na tafiya ne a kogin Nijar a lokacin da aka harba masa makaman roka uku. Farar hula 49 ne suka mutu, wasu kuma da dama sun jikkata. A ɗayan harin kuma an yi ƙazamin faɗa tsakanin sojoji da mayaƙan jihadi waɗanda suka kai hari barikin soji da ke Gawo, kuma sojoji 16 ne suka mutu. Shekara ɗaya kenan da mutuwar Sarauniya Isabel ta biyu, an wallafa saƙon da Sarki Charles na uku ya yi akan mahaifiyarsa.
Her long life, devoted service.
Ya ce za mu tuna da sadaukarwarta da hidima a tsawon rayuwarta da yake matuƙar ƙauna. Sannan kuma mai ɗaukan hoto Cecil Beaton shi ne ya ɗauki hoton a shekarar 1968. Arziki na duniya wato G20 wanda ake yi a birnin Delhi na ƙasar Indiyar. Tattaunawar dai ta haɗa da shugaban Amurka Joe Biden da kuma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak, wanda iyayensa Indiyawa ne, da kuma mai ɗakinsa. An dai dakatar da harkokin yau da kullum, musamman ma dai na gwamnati a birnin, daga ranar da aka fara wannan taro zuwa kammalawa. A kuma yau Juma'a ne aka rufe makarantu da manyan ofishoshin gwamnati, yayin da manyan kantinan gundumomin birnin suka kasance babu mutane. An dai shaida mutane su zauna a gida na kwanaki 3 saboda rage cunkoson jama'a a Indiyar. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar yadda Stephen Bannon ya yi, shi ma Mr. Navarro ya ki zuwa ya amsa tambayoyi gaban kwamitin da majalisar ta kafa na binciken abin da ya faru a harin da magoya bayan Trump suka kai a shekarar 2021. Mr. Navarro ya ce maƙarƙashiyar siyasa ce kuma zai ɗaukaka ƙara.
People of America, I want you to understand that this is the problem we have right here. This kind of
Ya ce, Amurkawa, ina son shaida muku wannan ita ce matsalar da muke fuskanta, kawuna a rarrabe suke saboda siyasa. Wannan hukuncin abin baƙin ciki ne ga Amurka kuma za mu ɗaukaka ƙara. Jami'an sojin Koriya ta Arewa sun ce an ƙaddamar da wani sabon jirgin ruwa mai tafiya a ƙarƙashin teku da suka yi iƙirarin zai iya ɗaukar makaman nukiliya. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta wato kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce wannan ya buɗe sabon babi a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na ƙarfafa shirinta na makaman nukiliya. A ranar Laraba ne dai shugaba Kim Jong-un ya jagoranci ƙaddamar da makamin. Sojin Koriya ta Kudu kuwa sun ce su da Amurka suna bibiyar lamarin sau da ƙafa, amma kuma suna tababa kan inganci da kuma fara aikin wannan jirgi. To ƙarshen labaran duniyar ke faro daga ƙasar Mali. Sojojin wato gwamnatin sojin Malin ta ce mutum aƙalla 64, ciki kuwa har da sojoji, aka kashe a hare-hare biyu da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a wurare biyu a yankin Gawo wanda ke arewa maso yammacin ƙasar. Ta ce an tura sojoji zuwa yankin domin kwashe fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan. Gwamnatin kuma ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin nuna alhini. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Gwamnatin sojin Malin ta ce farar hula 49 ne suka rasa rayukansu a harin da aka kai wa wani jirgin ruwa mai ɗauke da fasinjoji a kogin Nijar tsakanin garin Gao da Mopti. Ta kuma ce daga bisani an kai wa wani sansanin sojoji hari a garin Bamba inda aka kashe sojoji 15. Sai dai rundunar sojin Malin ta ce sojojinta sun kashe mayaka masu ikirarin jihadi 50. Ko da yake babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce mayaƙan sun harba rokoki uku akan jirgin ruwan. Kuma hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna bakin hayaki na tashi sama daga wurin da al'amarin ya faru. Wata ƙungiya da ke da alaka da ƙungiyar Alƙaida ta ɗauki alhakin kai harin. A watan da ya gabata ne ƙungiyar da ake kira Support for Islam and Muslims wato JISIM ta sanar cewa za ta rufe duk hanyoyin sufuri da ke cikin jihar Timbuktu mai fama da tashin hankali tun shekarar 2012. Kawo yanzu dai ƙasar Mali na ci gaba da fuskantar barazana daga masu kaifin kishin Islama. Duk da ikirarin da sojojin ƙasar suka yi akan cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na ƙasar Rasha sun karya lagonsu. A haka kuma an shiga cikin wani yanayi na zulumi bayan shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya mika wasu sansanoni biyu kusa da Timbuktu ga dakarun ƙasar, bayan gwamnatin sojin ƙasar ta buƙace su su fice daga ƙasar kafin shekarar da muke ciki ta zo ƙarshe.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan.
Muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya ce matsalar rashin isasshen abinci na ci gaba da yaɗuwa a sassan Najeriya, wadda a yanzu haka ita ce ƙasa ta ɗaya a nahiyar Afirka kuma ta biyu a duniya baki ɗaya da ke fuskantar yawan yara masu fama da abinci mai gina jiki. Rahoton na UNICEF dai ya ce hakan yana matuƙar yin illa ga miliyoyin yara a Najeriya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rahoton na asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar ta rashin isasshen abinci ta shafi jihohi 26 na Najeriya, gami da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Yanzu haka kuma akwai jimillar mutanen ƙasar miliyan 17,600 da suke fuskantar ba ma ƙarancin abinci kaɗai ba, har ma da na rashin abinci mai gina jiki. Wannan lamari kuma ya rutsa da yara miliyan 35 'yan ƙasa da shekara 5 a Najeriya, inda miliyan 12 daga cikinsu sun tsumbure, wasu miliyan 3 kuma sun yankwane. Rahoton ya kuma nuna cewa tsakanin watan Maris da Mayu na wannan shekara, hatta jihohi irin su Legas da Borno da Katsina da Kaduna da Jigawa da kuma Kano sun shiga sahun jihohin da ke fama da matsalar ta rashin isasshen abinci. Fatima Muhammad Habib, wata jami'ar ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da kan bayar da tallafi ga al'umma a Najeriya, ta ce sun farga da wannan matsala, musamman ma a yankunan karkara.
Saboda a ƙauyuka mutane da dama ba su da daman samun abincin da su ma za su ci wanda zai gina musu jikinsu, ballantana ma su ba wa 'ya'yansu. To idan mace tana da ciki, in bata samu abincin da zai gina jikinta ba, dole idan ta zo aihuwa ko kuma ta haihu, ɗanta ma zai fito bai da abin da ya gina mai jiki haka. Zaka gan shi ba kamar yadda sauran yara suke ba a ƙoshi haka. So da dama dai zaka ga in muna zuwa irin abubuwan mu na ayyukanmu, muna haɗuwa da mutane da dama, yara ƙanana iri-iri da zaka sha mamaki in an ce maka wa'innan yaran suna nan Najeriya ne, kuma wa'innan mutane suna buƙatar tallafi na gaggawa na wurin samun abincin da zai tallafa musu.
Hajiya Aisha Yusuf, wata ƙwararriya a fannin bayar da shawarwari game da abinci da tasirinsa ga lafiyar jiki, ta ce wannan matsala ta rashin isasshen abinci ko ma ƙarancin abinci mai gina jiki ta fi illa ga ƙananan yara.
Research ya riga nuna cewa yara da suke Najeriya, wato ƙananan yara wanda ba su kai shekara 5 ba, suna zama malnourished saboda rashin samun isasshen abincin nan. Gaskiya rashin samun isasshen kuɗin shi yake kawo wannan problem. Za ki gani bai fi a ba yaro kamu zalla ko da masara ko da gero yaro ya sha da safe. Da rana a tuka tuwo, a ɗan kaɗa miya dai, ko tunda wai miyan kuka ko miyan kubewa ko ayoyo duk suna da amfani, amma ba wa'ansu ko a ɗan sa kifi ko crayfish nan a fasa a cikin miyan nan, a sa ɗan manja yaro ya samu. Sai ki gan yaro baya girman da ya dace, ko kuma ya samu cutar nan da ake kira kwashiorkor, ko kuma yaro ya zama baya girma sosai. Kuma idan aka samu kula aka fara ƙara abinci, ana hahaɗa abinci da ya dace, abincin nan da ba da ƙarfi, mai ƙara girma, mai ba da lafiya, sai ga yaro ya fara girma. Tun mace tana da ciki ma muke tsara irin wannan abincin saboda ta haifi ɗa mai kuzari, ta haifi lafiyayyen ɗa.
Matsalar ta rashin isasshen abinci ko ƙarancin abinci mai gina jiki dai al'amari ne da masana ke ganin ya zama wajibi gwamnatoci da iyaye da sauran masu ruwa da tsaki su tashi tsaye wajen shawo kanta ta hanyoyi daban-daban, ciki har da wayar da kan jama'a game da muhimmancin abinci mai gina jiki domin gina lafiyayyar al'umma mai nagarta da kuma karsashi a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To wata matsala da ake ganin a wasu lokutan na haifar da tamowar ita ce ta tsaro, musamman ma dai a wuraren da suka fi fama da tashe-tashen hankula a Najeriya. Kuma yanzu haka dai matsalar ta sa irin waɗannan jihohi suka koma ɗaukar 'yan banga domin yaƙi da ita. Jihohin Kaduna da Niger da kuma Zamfara na cikin jihohin da a baya-bayan nan suka ɗauki matasa irin wannan aiki. Sai dai kuma ra'ayoyin masana tsaro sun bambanta akan wannan shiri. Ga rahoton Ibrahim Isa.
A cewar masana tsaro, matakin da gwamnatocin jihohin suka fara ɗauka abin a yaba ne.
Saboda jami'an tsaro na buƙatar bayanai da kuma jagora yayin gudanar da aikinsu, kuma 'yan sa kai ko 'yan banga a matsayinsu na 'yan gida suna da rawar da za su taka. Sai dai ko da gwamnatocin jihohi sun bi tsarin doka wajen kafa ƙungiyoyin, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ke cewa akwai buƙatar 'yan bangan su tsaya iyakokinsu, saboda irin haka ne ya ruruta rikici a wasu jihohin tsakanin 'yan banga da 'yan sa kai.